Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da kowa daidai wannan lokaci. Sannan mu da jimirin sauraro, ga mu tafi cikin wannan littafi mai suna 'Yar Basaja.
Kallon juna Mami Raihana suka ita da Hajiya Sara, kowace tana zazzaro ido. Wafa kamar Asma'u na ji Alhaji Muktar yana faɗi. Mami Raihana ta faɗa, fuskarta tana nuna tashin hankali ƙarara. Tabbas kuwa, yadda kika ji nima hakan na ji, lalle akwai ƙura. Raihana taki ta ƙare. Hajiya Sara ta rai hakan a ranta tana yar dariya. Sai dai kafin ta ba Mami Raihana amsa, Ummul ta fito tana ɗan zara ido. Daidai lokacin kuma Alhaji Muktar ya dawo ƙasa. Bai daina kuma kiran Asma'un ba. Hankali tashe su ma Rufa'atu da Rahina da ke ɗakunan su a sama suka biyo bayansa. Aiko yana hango Ummul ya yi matsayi ƙarasa zuwa wurin ta yana faɗin, "Asma'u, ke ce? Shine kina ji na ina ta kiran ki baki amsa min ba." Da kallon mamaki Ummul ta bi shi, yayin da Rufa'atu da Rahina suka bi shi da kallon zautacce. Ita kuwa Mami Raihana ɗaura hannu ta aka cikin tashin hankali, dan ta san yau kuma ƙaryarta ta ƙare. A nan ne muka tsaya, masu sauraro, yanzu kuma za mu ɗora mu ce zuwa. Alhaji, wai ko kana cikin hankalinka? ‘Yarka Ummul Janna ce fa a gabanka. Mami Raihana ta faɗa tana ƙoƙarin saita nutsuwarta, sai dai hakan ya gagara. Shi ko Alhaji Mukhtar kamar wanda shock ya ja haka yayi saurin janye hannunsa saman fuskar Ummul. Sai kuma ya fara bin Mami Raihana da kallon tuhuma. Wurin ya tsit, aka rasa mai furta kala a cikinsu. Sai Ummul ce ta yi ƙarfin halin faɗin, "Daddy, kana lafiya?" Ta faɗa ganin yadda ya ƙara riƙe kansa. Bai ce komai ba face kamun hannunta da ya sannan ya dubi Mami Raihana da ta sha jinin jikinta ya gyaɗa kai kurum ba tare da ya furta komai ba. Still sannan ya ja hannun Ummul zuwa ɗakin da ta fito. Don kuwa ta tsargu da mugun kallon da Alhaji Mukhtar ɗin yake watsa mata. To dai al'amari dai bai daɗi ba sam. Sai dai fatan gyaruwar lamarin, ni dai na yi gabas, ma'assalam. Cewar Hajiya Sara tana juya da sauri za ta bar falon. Mami Raihana ta riƙo hannunta tana faɗin, "Ina kuma za ki je, Aminiya? Ki tsaya mu tattauna akan wannan wutar da ke ƙoƙarin kama mana mana. Mu samo mafita kamar koyaushe." Waiwa ba dai ni ba. Allah sutura buƙui. Allah ya suturta, ai in kin ganni a lahira to a rada kaina kai. Saboda haka ke je can ki nemo wata aminiyar, ba dai Saratu ba. Na jima da zawarci na. Hajiya Sara ta sake faɗa tare da ƙwace gyalenta da ya gaba ko juya ba ta yi ba. Duk kuwa da irin kira da Mami Raihana take kwala mata. Amma daga ƙarshe sai Mami Raihana da ta ga da gaske aminiyar nata juya mata baya ta, sai ta fara kutuntumowa tana watsa mata. Sai dai a banza, domin tuni Hajiya Sara ta fice daga gidan ma gaba ɗaya. Momi, ba wannan ne a gabanmu ba, tashi zaki mu nemo mafita, don ko irin kallon da Daddy yake miki ya tabbatar da ba zai gyale ki ba, kuma alamu sun nuna ya dawo hayyacinsa. Sai dai ki san menene zai biyo baya. Da Allah rufe min baki sha sha sha, duk ba ke ce silar komai ba da har kike da bakin magana. Mummy Raihana ta katse Rahina a tsawace, tana miƙe tsaye da ƙyar sakamakon yanayin jikinta tana da ƙiba. Ni dai dan Allah Mummy ku bar wannan abu, ku nemo mana mafita kawai, tunda ku kuka tsara komai. Don Allah ya gani idan Daddy ya ce zai hukunta mu da irin azabtarwar da muka yi wa Ummul da mahaifiyarta, ni kam ina ga sai dai na mutu don ba zan iya jura ba. Rafa'at ce ke wannan batu iya ƙarfin gaskiyarta. Wata uwar harara Mummy Raihana ta banka mata, sannan bata saurare su ba ta wuce sama fu domin nema kanta da 'ya'yanta mafita akan bala'in da ke shirin tunkaro su. Jojo Fof Jojo ta yi tsaye tana ƙare ma bedroom ɗin da aka sauke ta a ciki kallo, wanda ya kasance za ta zauna a ciki ne. Mamaki take da bata ji motsin kowa ba a gidan idan aka cire 'yan aiki da su ma maza ne, sai kuma shi kansa uban gayyar Jalal. Dr. Weber bata daɗe da tafiya ba bayan ta nuna mata wannan bedroom ɗin a matsayin nata. Sannan suka ɗan taɓa fira da Jalal a falo lokacin Jojo tana bedroom ɗin tana jin su sama-sama. Yanzu ma fitowar ta kenan daga bathroom. Ta fara neman inda ta saka kullun kayanta domin akwai wayarta a ciki. Shiru tai tana nazari, sai kuma can ta tuna inda ta watsar da kullun kayan. Dafa kai ce tana ɗan cije lips ɗinta, sannan ta fito daga bedroom ɗin cikin sanda ta fara taku domin ƙarasa bedroom ɗin da ke fuskanta wanda ta fito kuma take tunanin shine wanda ta shiga ɗazu, har ta ga abin da ya firgita ta, da hakan ya zama dalilin da ta watsar da kullun kayan ba tare da ta sani ba. Ɗaura hannunta ta yi akan handle ɗin ƙofar tana fatan ta kasance a buɗe kuma babu wancan mutumin a ciki, wato Jalal. Cikin sa'a kuwa ta ji ƙofar a buɗe. Murmushi ta ta zura kai ciki da niyyar shiga kenan. Sautin muryarsa ta karaɗe wurin da faɗin, "What do you want in my room?" Ta firgita kasancewar yayi maganar ne da aman sauti. Haɗi da ƙari kuma bata taɓa zato da tsammanin hakan ba yasa ta juya firgice, da yake babu takalmi a ƙafarta. Sai santsin tayal na wurin ya ɗebe ta, ta yi taga-taga za ta faɗi. Rantsa ido kawai ta yi tana sauke ajiyar zuciya yayin da Jalal ya yi saurin riƙo ƙugunta. Sai ya kasance shi ya ɗan rankwafa, ita kuma tana karkace. Buɗe ido ta yi suka ido huɗu, sai ta tsaya kallon sa na wasu 'yan sakannin, da sauri kuma ta gyara tsayuwarta.
Cikin rashin abin faɗa tana ɗan kame kame da sosa wuya ta ce, "Dama dama fa kayana nake nema." "A wancan abin shine kayan?" Ya faɗa da wani yanayi da ya mata nuni da ƙullin kayanta da ke cikin dustbin. Zaro ido ta yi ganin inda ya saka mata kayan, sai kuma ta dube shi ko a jikinsa, sai ma juya kai da yayi. Sannan ya koma ya zauna. Ajiyar zuciya na fusata ta sauke, sannan ta ƙarasa ta ɗauki ƙullin kayan ta koma ɗaki a fusace, yayin da Jalal ya bi ta da kallo ta gefen ido yana nazari. Sai dai bai kai ga tunanin komai ba, bayan wasu 'yan daƙiƙu ta dawo falon a guje kamar wacce aka koro ta, fuskar ta sharkaf da ruwa, har ga Allah ta ɗan bashi tsoro yanayin yadda ta fito a guje ɗin. Sai ya miƙe tsaye yana tambayar abin da ya faru. Haki kawai take tana nuna masa cikin bedroom ɗin, sai da ƙyar ta samu ta furta, "Ba abin monon cikin banɗaki ba ne ya feso min da ruwa a fuska daga na ɗan taɓa." Jalal bai san lokacin da ya sauke ajiyar zuciya ba jan abin da ta faɗa, dan shi ya ɗauka wani abin ta gani. Tsaki ya ɗan ja cikin rashin sanin abin faɗa. "Yallaɓai, baka ce komai ba. Ni tsoro nake ji, ka je kawai ka kashe wancan monon, in ba haka ba ni ƙauye zan koma abina, na fasa aikin." Ta faɗa murya shagwaɓe. "Yallaɓai, baka ce komai ba, ni tsoro nake ji, ka je kawai ka kashe wancan monon, in ba haka ba ni ƙauye zan koma abina, na fasa." Ta faɗa murya shagwaɓe kamar za ta fashe masa da kuka. Jiya ya kasa kataɓa saboda yanayin yadda ta yi maganar ta kashe masa jiki. A zuciyarsa ya furta, "Allah ya ƙara Jalal da shegen kauɗinka na canje-canjen 'yan aiki, gashi ka haɗu daga manka fi sabilillahi. Jifai da take neman sakawa ka koma wani sususu cikin awa guda daga zuwanta cikin rayuwarka." Ajiyar zuciya sauke sannan a fili ya furta, "To yanzu me kike so a yi?" "Ni kawai ka je ka kashe abincin tun kafin ya lalace, ka ce sai na biya ka ato." Ta katse shi da faɗin hakan cikin zallar magana irin ta yin ƙauye, har da ɗage hannu ta kuma ja baya kamar wacce ta yi gamo da abin tsoratarwa. Ba mu so Jalal da ya shige gaba zuwa ɗakin, ita kuma ta bi bayansa tana ɗan murmushi, dan ba wai bata iya amfani da tap ɗin ba ne kawai, wannan ɗin ma yana daga cikin aikin nata ne. Bakin ƙofar bathroom ɗin ta tsaya yayin da Jalal ya shiga ciki ya kashe tap ɗin, sannan yana tsaye a wurin ya dube ta tare da yi mata alama da ta ƙarasa ciki. Kamar ba za ta ba, sai kuma a ɗan tsorace ta shiga ciki. Ya buɗe baki zai magana ta riga shi ta faɗin, "A radu ba ruwana, ba ni na lalata maka nomo ba, au mono, kawai fa ɗan taɓa ta na yi kamar haka fa ka." Ta faɗa tana kai hannu wai don ta nuna masa irin taɓawar da ta yi, ruwa ya sake fesowa. Ihu ta kurma tare da ɗafewa jikinsa, ta rufe fuskarta a saman chest ɗinsa tana sauke ajiyar zuciya. Da dabara Jalal ya samu ya kashe tap ɗin, sannan ya janye ta daga jikinsa yana faɗin, "Are you mad? Baki da hankali ne zaki rungume wanda ba maharamin ki ba?" "Maharami? Wane ne haka?" Ta tambaya da iya gaskiyarta tana ɗan yamutsa fuska. Da kallon mamaki ya bi ta, sai kuma ya furta, "Baki san menene maharami ba?" Jinjina masa kai ta yi alamar eh. "What is your name?" "Who?" Ta faɗa da nuna alamar bata san me yake nufi ba. Dafa kansa yana ɗan fitar da huci, ya sake kallon ta tare da furta, "Sorry, I mean, menene sunanki?" "Oh, sunana Juliet, Juju ne sunana." Ta samu kanta da kasa yi masa ƙarya wurin faɗar sunanta, duk kuwa da hakan ya saɓa wa dokar aikin nata. "Oh, you are not a Muslim?" Ya sake faɗa yana nuna ta da yatsa. Jinya a mace Muslim ya sa ta gyaɗa masa kai. Shiru ya jikinsa ɗan sanyaye. A shi ma ba musulma bace, ya raya a ransa. Sai kuma ya ji ta bashi tausayi. "Okay," kaɗai ya furta, sannan ya bar bedroom ɗin gaba ɗaya, maimakon ya koma inda yake zaune a falon, sai kawai ya haye sama cikin sassarfa. Ita ko Juju jiki ya sanyaye ta dawo ta zauna a gefen gado, ta ma rasa wani tunani za ta yi. Abin da ta sani shine kawai ta yi ƙoƙari ta gama aikin nan cikin sauri, ta yi gaba abinta, don dama ba wai ta zo ne don zama ba. "Wait Juju, me kike ci na baka ke zuba ne? Kin manta yanzu aka fara wasan? To kuma menene na sauri? Ki tsaya kawai ki nutsu ki kuma bi komai a hankali har ki kammala wannan aikin, ki yi gaba abinki, dama ba zama ya kawo ki ba." Zuciya take mata wannan zancen. Shiru ta ɗanyi kuma ta ba kanta ƙwarin gwiwa ta hanyar faɗi a fili, "Dole na san yadda zan yi cikin wata guda mutumin na ya fara suna. Daga nan ni kuma zan yi abin da ya kawo ni na ƙara gaba." Sai ta shiru sannan ta miƙe tsaye tare da ciro wayarta cikin ƙullin kayanta. Kunna data ta shiga WhatsApp ɗinta ta tura wa Anthony saƙo. Alhaji Mukutar da ya shiru tun bayan shigar su ɗakin shi, shi da Ummul, yana sauraron maganganun da su Momi Raihana ke yi ta waje, har sai da ya ji alamar gaba ɗaya sun yi sama, sannan ya juya yana kallon Ummul da take bin sa da kallon mamaki. A shirin zuciya ya sauke tare da furta, "Wataƙila a baya da bana cikin hayyacina ban kyauta miki ba ke da mahaifiyarki. Amma don Allah ki gafarce ni ki kuma bani dama a karo na biyu na gyara kuskure na. Sannan ki sanar da ni ina mahaifiyarki take." Shiru Ummul ta yi kamar ba za ta tanka ba, sai kuma ta furta, "Ni da mahaifiyata ba ma buƙatar ka a cikin rayuwarmu, saboda haka ka koma can wurin 'yar lelen matarka da 'ya'yanka abin son ka." Ta kai magana tana fashewa da kukan da take ta ƙoƙarin ganin amma ya ci tura.
Alhaji Muktar ya kasake yana duban ta. Ita kuwa cikin kuka ta ci gaba da faɗin. Shin kana ina lokacin da ni da mahaifiyata muka fuskanci ƙalubale da tsangwama da cin zarafi a wurin matarka da yaranta, da abin ya kai ya kawo har ita Rahina da take matsayin agola a gidan nan ta fi mu jin daɗin gidan, bayan kuma na san komai na mahaifiyata ce, amma ka ci amanar yarda da kai da ta yi ta hanyar damƙa maka dukiyarta ka wulaƙanta ta. Tun tasowa ta a cikin gidan nan ban san wani abu wai shi farin ciki ba, kullum cikin ƙunci da damuwa mahaifiyata take tun bani da wayon da zan fahimta, har na gane kai ne sanadin baƙin cikinta. Ta aure ka cike da sa rai da soyayya, amma kai daga baya menene abin da kai? Cin amana, wanda ita ma matarka da ta ga haka sai ta ɗaura da nata salon takun. Ina da shekaru 10 mahaifiyata ta kamu da lalurar hauka, amma maimakon ka duba lamarinta ko asibiti ka kai ta duk baka yi wannan ba, sai ma sake banzatar da al'amuranta da kai. Shin ka san irin wahalar da ni da mahaifiyata muka sha kuwa tsawon waɗannan shekaru 8 ɗin da ta yi cikin lalurar hauka? Shin ka sani? Ummul ta ƙarasa magana da ɗan tsawace, kuma tana fashewa da wani irin kuka mai cin rai wanda yake fitowa tun daga ƙasan zuciyarta. Tabbas ban sani ba, Alhaji Muktar ya faɗa jiki a sanye. Amma shi ne yanzu ka zo daga kana wani nuna kula ƙarya kaina bayan kuma lokaci ya ƙure. Diyar matarka ta buɗe mahaifiyata ƙofa ta bar gidan nan cikin lalurar hauka. Babu wanda ya san ina ne ta shiga, shin ko tana a hannu na gari ko akasin haka? Shiru Alhaji Muktar ya yi domin ba shi da kalmar kare kansa, don kuwa duk abin da Ummul ta faɗa gaskiya ne. Hakika ya so kansa da yawa, ya kuma zalunci Asma'u, wanda dalilin hakan ne ma ya sa matarsa Raihana ta ɗaura da nata salon ta hanyar asarce shi ta mallake shi. A duk wannan bai ga laifin kowa ba wallahi sai nashi, laifin shi kawai ke gani, domin da a ce tun farko bai wulaƙanta Asma'u da ɗiyarta ba, da ita ma Raihana bata sami hanyar aikata duk abubuwan da ta yi ba, da kuma duk ba za a zo wannan gaɓar ba. Ina roƙonka Daddy, don Allah da girman Allah ka yi amfani da ikonka ta hanya mai kyau dai a wannan lokacin, ka saka a yi bincike a nemo min inda mahaifiyata take. Daga nan ni kuma na maka alƙawarin za mu bar rayuwarku mu je can wani wuri ni da ita mu fara sabuwar rayuwa, kai kuma mu ƙyale ka da matarka da iyalanka tunda da matarka da 'ya'yanka tunda Ummul Janna! Alhaji Muktar ya kira cikakken sunan nata a cikin wani irin ɓacin rai, domin ba zai iya jure ta ci gaba da faɗin waɗannan kalamai wai na ya rabu da su ba. Ka yi haƙuri Daddy, a halin yanzu bana tunanin bayan duk abubuwan da na kwasa akwai wani sauran tsoro a tare da ni, kuma duk kalamai na gaskiya na faɗa. Na sani, amma don Allah ki gafarce ni 'yan nan, ki bani dama a karo na biyu na gyara kuskure na. Kuma na yi miki alƙawarin neman mahaifiyarki a duk inda ta shiga, ko da ta sanadin haka duk abin da na mallaka za su ƙare ni. Aka ce tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Jikin Ummul ne ya sanyi ta zubar da duk makamanta na gaba da mahaifin nata da ta ɗiba, duk da ba duka ta yafe masa ba, domin wasu abubuwan har abada ba za ta manta da su ba, musamman waɗanda suka faru tana da ƙananan shekaru. Ba komai Daddy, na yafe maka, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ta faɗa hawaye bai daina sintiri daga kumatunta ba. A daren da ya Alhaji Muktar bai samu nutsuwa ba, sai da ya ƙara lallashin Ummul sosai, ya shawo kanta ta bashi labarin duk irin wuya da kwaramniyar da ta sha ita da mahaifiyarta a gidan. Daga ƙarshe ne ta sanar da shi sukul ɗin ma da ta yi na gwamnati ne, shi ma kuma da ƙyar Mummy Raihana ta bari. Jikinsa ya ƙara sanyi sosai kuma ya ji haƙiƙa bai kyauta ba, amma ba komai, gaba ta bi baya yawa, zai ƙoƙarin kyautata mata ita da mahaifiyarta ko ya samu su yafe masa, ko ya samu su yafe masa domin daga son ya tuba. A daren ranar bai samu cikakkiyar nutsuwa ba har sai da ya kira manyan jami'ai ya sanar da su halin da ake ciki da kuma tura musu hotunan Asma'u mahaifiyar Ummul ɗin, waɗanda su ma a wayar Ummul ɗin ya samu. Ba tare da ɓata lokaci ba ko aka dasa binciken neman inda Asma'u take. A wannan dare dai zuciyoyi da dama ba su samu sukuni ba, musamman na Ummul da ta kasa bacci saboda tunanin halin da mahaifiyarta take. Sai ta dinga tuna irin rayuwar da suka yi a tare a cikin ɗakin, duk da kasancewar mahaifiyar nata ba ta cikin hankalinta, amma idan ya kasance sun kaɗaita su biyu manta suke da duk wani ɓacin rai da ƙuncin rayuwar da suke ciki. Ita kuwa Juju tunanin wannan sabuwar rayuwar da sabon aikin da ya riske ta ne ya hana ta bacci. Musamman da ya kasance aikin ya sha bamban da waɗanda ta saba yi a baya. Daɗi da ƙari wannan karon da musulmi ne, mutanen da ita kanta bata san me take ji game da su ba, shin burge ta suke ko kuwa haushin su take ji. Yayin da Momi Raihana kuwa ta kwana a cikin zulumi da abin da gobe za ta wanye da shi tsakaninta da Alhaji Muktar. Dan ta san shirin da ya yi mata akwai ma'anarsa, ba haka kawai ba ne. Washe garin misalin 7:30 na safe, a hankali yake taka steps ɗin yana sakowa ƙasa yayin da waya ke kare a kunnensa yana amsa har ya ƙarasa sakowa kamar yadda ya saba kai tsaye nufi dining area. Juju da ke tsaye sanye cikin wata doguwar riga ta yadi mai taushi ta ɗaura apron, Ya saurin jawo masa kujera ya zauna, sannan ta shiga kiciniyar fara serving nasa na abincin karin kumallon da ta sarrafa. Domin tun asuba ta tashi ta fara aiki. Bayan ta duba timetable, sai ta ga abin da ya kamata a yi a ranar. Taimakon ta ɗaya akwai tsohuwar da ke goge-goge da 'yan wasu ayyukan da ba a rasa ba a gidan. Ita ta taimaka mata da wasu abubuwan, duk da cewar Juju ƙwararriya ce ta fannin girke-girke. Ganin ta kammala zuba masa komai da take tunanin zai buƙata a wurin wanda ya dace, kuma har lokacin bai kammala wayar ba, hakan ya sa ta juya za ta bar wurin don tana ganin aikinta ya ƙare. Ke, ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba lokacin da ya gama wayar daidai da juyowarta. Kamar Juju ba za ta waiga ba, sai kuma ta waiga tare da furta, "Yallaɓai, akwai wani abu ne? Sannan sunana Juju fa, baki ba." Ta ƙarasa magana tana ɗan kikkifta masa manyan idanuwanta. Kallon ta ya ɗan yi ba tare da ya furta komai ba. Ya mata nuni da ta dawo. Ba musu ta koma tare da tsayawa a kansa cikin neman magana irin nata. Ya dakata daga ƙoƙarin kai abincin baki da ya yi, sannan ya kalle ta, ta kuwa ƙiƙƙifta masa idanun tare da washe baki ta ce, "Akwai wani abu ne, yallaɓai?" Kasa magana ya yi sakamakon haƙoranta da ya gani. Jojo ta gimtse dariya don ta san za a yi hakan, kuma da gangan ta mayar da haƙoran nata haka, sai suka kasance kamar sun dafe da ɗan datti. "Wai ku kina da hankali da zaki tsaya ki yi min keɓeɓe haka?" Bata bari ya ƙarasa ba, ta saurin zama a saman tiles ɗin da ke wurin har da tanƙwashe ƙafa tana duban sa. "Hum, taso ki zauna nan," ya faɗa yana nuna mata kujerar da ke gefe da wanda yake zaune. Ba musu ta tashi tare da zama a kai har da zuba tagumi tana duban sa. Shi kuwa Jalal kasa cin abincin ya domin sai ya ji gaba ɗaya abincin ya fita kansa dalilin haƙoranta da ya gani. Miƙewa ya tsam yana zura hannu a aljihu zai bar wurin. Juju da ta bi shi da kallon mamaki ta furta, "Abincin fa zai huce, baka ci komai ba fa." "No need," ya furta, bai sake sauraron ta bai koma sama. Shiru Juju ta yi, sai ta ji bata ji daɗi ba. Dan ta san dalilin ganin haƙoranta da ta sauya ma halitta ne ya sa shi kasa cin abincin. Sai dai ya za ta yi? Duka tsarin aikinta ne. Tuna ta yi da lokacin da Anthony yake sanar da ita cewa yana da bala'in tsafta da kuma ƙyanƙyami. Sai dai bata yi zaton abin nasu ya kai har haka ba. Ji ta cikinta ya ƙara karta mata da alamar yunwa, ya sa ta juya tare da janyo abincin da ta zuba masa ta fara ci har ta kammala bai dawo ba. Sai can bayan ta gama tana zaune, wani daddaɗan ƙamshi ya fara kawo ma hancinta ziyara kafin mamallakinsa ya bayyana cikin shiga ta kece raini.
To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin karanto muku wannan littafi na Yar Basaja tare da ni na Valency Love and S&S ta cikin wannan tasha Sabuwar Mujalla. Nake mai kira da dana subscribing, a taɓa liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Nake mai cewa bisalam.